Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abokai, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatar muku a wannan tasha tamu. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan yi muku bayani ne game da yadda za ku cire duk wata talla akan application ɗin da kuka ziyarta ko kuma akan wani shafin yanar gizo da kuka ziyarta. Domin kuwa na tabbata mafi yawancin mutanen da suke ziyartar wasu application ko kuma wasu website waɗanda suke ɗauke da wannan tallar, so wannan tallar tana takura musu. So su kuma masu wannan application ko kuma masu wannan website ɗin, so su kuma suna amfani ne da wannan tallar domin su samu kuɗin shigar su. Ok, so insha Allahu zan yi muku bayanin yadda za ku cire duk wata talla a cikin wato application da kuma shafin yanar gizo da kuka ziyarta a cikin wayar ku. So ku biyo mu kai tsaye domin shiga cikin shirin. So amma kafin mu kai ga shiga cikin shirin, da Allah idan wannan shine zuwanku na farko a tashar mu, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su. So da farko za mu je mu nuna muku misalin wannan tallar. Ok, so za mu je kan browser mu. So bayan mun je kan browser mu, sai mu nemo wani website wanda ke ɗauke da irin wannan tallar, sai mu pasting ɗin links ɗin website ɗin da muke so mu ziyarta. Ok, sai mu danna go. Ok, sai mu ɗan jira. So wannan shine misalin tallar da nake muku bayani akan ta. Ga nan kamar misali wanda aka rubuta "Get an account instantly", so wannan talla ce. Daga ƙasa kuma ga nan an rubuta "Become a Get Not Insider", shi ma talla ne. Ok, sai mu ja screen ɗinmu zuwa sama. So kuma ga nan ga wata tallan nan ma, "Open free deposit 5K naira". So haka dai. So idan kana so ka riƙa cire wannan tallar, saboda kaga zai iya yiwuwa kai lokacin da kake so ka binciki wani abu wanda yake da matuƙar amfani gare ka, so wannan tallar tana yawan shigowa a cikin website ɗin da kake ziyarta ko kuma application da kake ziyarta, to kaga takura maka za ta yi. Ok, so idan kana so ka cire makamancin irin wannan tallai wato a site ɗin da kake ziyarta ko kuma application ɗin da kake ziyarta, ok, so abin da za ka yi, sai ka dawo baya, sai mu dawo baya kenan, sai ka je ka sauke wani application da ake ce ma ad blocker, ga nan. Ok, so bayan ka sauke shi a wayarka, sai ka buɗe shi kamar haka. Ok, bayan ka buɗe shi kamar haka, zai nuna ma fuska kamar haka. Kawai abin da za ka yi, sai ka danna daidai wurin da ga an sa start ɗin nan, sai ka click na shi, sai mu ɗan jira. Ok, so shi kenan. Daga wannan lokacin ba za ka ƙara ganin wata talla ba a cikin website ɗin da ka ziyarta ko kuma application ɗin da ka ziyarta.
Da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sa'annan ya ƙayatar da ku matuƙa. Saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin. Mun gode, mun gode.